أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. A wannan karon bayani ne za mu yi akan yadda za a sarrafa hulba domin magance matsaloli kamar saurin kawowa, ɗaukewar sha'awa da matsala ta raunin gaba da kuma gyaran nono na mata da ƙarin ni'ima. Insha Allahu sai ku biyo mu, amma kafin nan, idan wannan shine karonka na farko zuwa nan tasha mai albarka, ka yi ƙoƙari ka yi subscribe, sannan ka danna ƙararrawa domin akwai shirye-shirye masu muhimmanci waɗanda muke gabatarwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Da farko, ga wanda yake fama da matsala ta sanyin mara ko raunin gaba ko matsala ta saurin kawowa, yanda zai amfani da hulba shine za a samo 'ya'yan hulba, za ka samo kamar cokali 4, sannan ka samo garin kanumfari ko kuma 'ya'yan kanumfarin ka samo cokali 2, sai a haɗa da wannan hulba a dake sosai ya yi laushi. Bayan an dake sosai, za ka riƙa ɗiban cikin ƙaramin cokali teaspoon kana zubawa a madara ta ruwa ko a nono mai kyau kana sha da safe bayan ka ci abinci, sannan kana sha da daddare awa 1 kafin ka kusanci iyali. Insha Allah a yi wannan na tsawon sati 3. Ɓangaren sanyin gaba kenan ko kuma matsala ta saurin kawowa ko raunin gaba. Sannan macen da take da sanyin gaba ko ɗaukewar sha'awa ko rashin ni'ima, ita ma za ta yi wannan hanya da muka bayar. Sannan ga waɗanda suke buƙatar gyaran nono, nonuwan bayan an yi shayarwa sun dawo sun kwanta ko kuma an bari sun lalace ana so a tayar da su, yanda za a yi amfani da hulba shine idan aka samo 'ya'yan hulba, za ki samo kamar cokali guda 10. In aka samo cokali 10 aka zo za a dake sosai sai ya zama gari ya yi laushi, inda hali a tankaɗe, sai a riƙa ɗiban cikin babban cokali a zuba a kofi, a kawo tafasasshen ruwa rabin kofi, ƙaramin kofi rabinsa, sai a zuba a kan wannan hulba ɗin a juya sosai. In kina da hali za ki iya sa madara ta gari babban cokali guda 1, ko ki sa zuma babban cokali guda 2, ko a sa madara ta ruwa kwatan ƙaramin gwangwani, sannan a juya ki sha da safe kafin ki ci abinci, sannan da daddare bayan an ci abinci kafin ki kwanta ki yi amfani da wannan. Wannan za a yi haɗin za a riƙa yi kullum sau 2 a rana na tsawon sati 2. Insha Allahu da zarar kin fara amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci za ki samu biyan buƙata. Sannan ga wanda fatar nonuwan tasu ta tamuƙe ta yi yaushi, ya zama ya yi yaushi sosai, sai su samo man hulba, su samo man kwakwa. Za a samo man hulba ƙaramar kwalba 30 mil, za a samo man kwakwa rabin 30 mil ɗin kenan, ya zama rabin wancan kwalba, a haɗe su guri guda. Sai a riƙa bari in za a kwanta a riƙa massage, ma'ana a tsiyaya a hannu, sai a riƙa a hankali ana shafe maman da shi gaba ɗaya, a riƙa shafe a kamar minti 5 ana wannan shafawa ɗin. Sai ki kawo rigar mama wacce ta ɗan matse ki kaɗan, sai ki sa ki kwana da ita. Shi ma wannan a yi shi tsawon sati 2, bi'iznillahi ta'ala za a ga dacewa cikin ƙanƙanin lokaci. Allah ya sa mu dace, Allah mana muwafaƙa. Sannan yan uwa, idan ana jin daɗin shirye-shiryen mu a wannan tasha mai albarka, ga waɗanda ba su yi subscribe ba, su yi ƙoƙari su danna subscribe, sannan su danna ƙararrawa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka aje sabon shirinmu. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani ko buƙatar mu kawo bayani akan wata fa'ida ko shawara, zai iya ajiye mana ta akwatin aje saƙonni. Sannan za ku iya kasancewa da shirye-shiryen waɗanda muka rubuta akan website namu na www.maijalalaini.com. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.